A cikin shirin za ku ji cewa Iran ta karyata ikirarin Shugaba Trump na cewa ta nemi a tsagaita wuta. Ukraine ta ce hare-haren da Rasha ta kai tsakiyar ƙasar sun kashe mutane huɗu tare da raunata wasu. A Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta ce ta yi nasarar kuɓutar da wata mata da aka sace bayan an kashe mijinta tare da kama mutanen da ake zargi da hannu.
Tun ranar da abin ya faru, su ɓata garin sun ajiye lambar waya wadda suka nemi 'yan uwan ita wadda aka ɗauka ɗin su kira domin su yi ciniki. Binciken da muka gudanar yasa aka bayyana da ita wannan lamba. Yanzu haka muna da mutum 10 da aka kama.
Har ila yau a Najeriya, baki sama da 800,000 ne aka gano cewa suna ci gaba da zama a ƙasar bayan wa'adin zaman su ya ƙare. Koya masana ke kallon wannan lamari?
Babu yadda za a yi a ce ƙasa ta zura ido tana kallon jama'a daga kowane yanki su kasance suna ciki ba tare da an san da zamansu ba, ba tare da kuma bin ƙa'idoji da kuma riƙe takardu na shaida na kasancewarsu baƙi ba. Da yawa ai sakaci ne na hukumomin tsaro da shugabanni.
To akwai duk waɗannan da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma sai na fara da karanto labaran duniya. Iran ta karyata ikirarin Shugaba Trump na cewa ta nemi a tsagaita wuta. Mr. Trump ya ce zai amince da tsagaita wutar ne idan har aka sake buɗe mashigar Hormuz. Dakarun juyin juya halin Iran sun dage cewa mashigar za ta kasance a rufe har ga makiyan Iran. A wani rubutu da ya wallafa, Mr. Trump ya sake nanata ikirarinsa cewa yaƙin zai ƙare cikin makonni 3 masu zuwa. Kalamansa sun sanya kasuwannin hannayen jari na duniya tashi da kuma faduwar farashin mai. An samu rahotannin fashewar abubuwa masu yawa a babban birnin Iran, Tehran, yayin da rundunar sojin Isra'ila ta ce ta ci gaba da kai hare-hare kan Isra'ila da makwabtanta na yankin Gulf. A Isra'ila akwai rahotannin hare-hare sun ritsa da mutane da dama sun kuma yi barna a kusa da Tel Aviv. Dakarun juyin juya halin Iran sun ce sun kai hari kan wani jirgin ruwa ɗauke da mai a yankin Gulf wanda suka ce na Isra'ila ne.
Saudi Arabia said it shot down drones and Qatar said a missile
Wakilar BBC ta ce Saudiya ta ce ta kakkaɓo jirage marasa matuƙa, yayin da Qatar ta ce harin makami mai linzami ya faɗa kan wata tankar mai. Shugaban Finland Alexander Stubb ya shaidawa Donald Trump cewa ƙungiyar tsaro ta NATO tana samun sabon fasali, sannan kuma Turai ita ce take jan ragamar yin hakan. Shugabannin biyu sun tattauna ne ta wayar tarho bayan da Mr. Trump ya ce yana duba yiwuwar janye Amurka daga ƙungiyar, inda ya bayyana ta a matsayin kyanwar lami. Mr. Stubb ya ce an yi tattaunawar ta fahimtar juna. Rashin jin daɗin Trump da ƙungiyar NATO ya ƙara munana ne sakamakon rashin son shigar su yaƙin da yake yi da Iran. Ƙungiyar NATO dai ƙawance ce ta samar da kariya, kuma Amurka ce ta kai wa Iran hari ba aka san haka ba. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kotun Kolin Amurka ta saurari muhawara kan matakin da Shugaba Trump ya ɗauka na kawo ƙarshen bayar da katin zama ɗan ƙasa kai tsaye ga jarirai da aka haifa a Amurka. Manyan alkalai masu ra'ayi mazan jiya sun bayyana shakku game da halaccin umarnin shugaban ƙasa da ya bayar, wanda ya haifar da shakku game da ko hakan daidai ne bisa kundin tsarin mulki.
The Citizenship Clause was adopted just after the Civil War to grant citizenship.
Babban mai shigar da kara na Amurka kenan ya ce an samar da sashen doka ta zama ɗan ƙasa ne jim kaɗan bayan yaƙin basasa a ƙasar domin baiwa sabbin bayan da aka saki damar zama 'yan ƙasa su da 'ya'yansu waɗanda aka tabbatar da mubaya'ar su ga ƙasar. Ya ce dokar bata bayar da dama ga baƙi ba. Ana sa ran yanke hukunci kan lamarin nan da watanni 3. Ukraine ta ce hare-haren da Rasha ta kai a yankin Cherkasy na tsakiyar ƙasar sun kashe mutane huɗu tare da raunata. Shawarar da Ukraine ta bayar na tsagaita wuta domin yin bikin Ista, wanda zai kai ga dakatar da hare-hare da ake kaiwa kan kayayyakin samar da makamashi. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda wataƙila kuka ji a cikin labaran duniya, rahotanni daga Iran sun ce hare-haren Isra'ila ta sama sun lalata babban kamfanin sarrafa karafa na ƙasar baki ɗayansa.
Wanda hakan ya kasance babban koma baya ga fannin masana'antar ƙasar. Rahotanni sun bayyana cewa kamfanin sarrafa ƙarafa na Mubaraka da ke kusa da Isfahan a tsakiyar ƙasar yana ɗaya daga cikin manyan masana'antun da ke aiki a ƙasar. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Wannan dai shine karo na biyu da aka taɓa kai irin wannan hari a wannan katafaren kamfanin sarrafa ƙarafana da wajen ƙera makamai masu linzami da kuma abubuwan da ake amfani da su wajen harba makaman. Ganin yadda damejin da aka haddasa ga wasu wurare masu mahimmanci na ƙasar ta Iran ke ƙara girma da yin zurfi, shugaban ƙasar ta Iran ya sanar da cewa ƙasa a shirye take wajen kawo ƙarshen yaƙin idan har babu wata magana ta kai musu hari a nan gaba. Shugaba Trump ya sanar da cewa yana fatan kai ƙarshen yaƙin a cikin makonni 2 ko 3 masu zuwa, tare da cewa ƙasar ta Iran ta tambaya da a tsagaita wuta. To sai dai wani hamzari ba gudu ba. Mai magana da yawun ministan harkokin wajen ƙasar ta Iran ya musunta wannan magana cewa Iran ta nemi da a tsagaita wuta kamar yadda shugaban ƙasar ta Amurka ya furta.
To a gaishe da Abdu Halilu da wannan rahoto. To idan muka je Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta ce ta yi nasarar kama wasu mutum 10 da ake zargi da hannu a kisan wani magidanci Safiyanu Garba da kuma kuɓutar da matarsa Zainab Muhammad da aka sace. Rundunar ta ce lamarin ya faru ne a unguwar Badariya da ke birnin Kebbi a cikin watan da ya gabata. Kuma tun bayan faruwar sa jami'an sashen tattara bayanan sirri da na yaƙi da masu garkuwa da mutane suka soma gudanar da bincike da ya kai ga kama masu garkuwan da wasu masu taimaka musu. SP Bashir Usman shine jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi min.
Tun lokacin da wannan al'amari ya faru a Badariya a nan cikin birnin Kebbi ranar 13 ga watan Maris na wannan shekara, inda wasu ɓata gari suka shiga gidan wani bawan Allah mai suna Sufiyanu, suka sassare shi da adda kuma suka harbe shi da bindiga, daga baya kuma suka sace matar shi mai suna Zainab suka yi garkuwa da ita. Tun daga lokacin hukumar 'yan sanda ta jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin CP Umar M Hadejia ta ɗauki alwashin za ta yi iya ƙoƙarinta na ganin cewa wannan matar da aka ɗauke ta dawo cikin iyalanta, sannan kuma wanda suke da hannu a cikin al'amarin an kama su kuma sun fuskanci shari'a kamar yadda dokokin ƙasa suka tanada. Tun daga lokacin jami'anmu da kuma jami'anmu masu yaƙi da laifuka manya-manya suka shiga cikin aiki. Tun ranar da abin ya faru su ɓata garin sun ajiye lambar waya wadda suka nemi 'yan uwan ita wadda aka ɗauka ɗin su kira domin su yi ciniki, inda suka fara neman a ba su kuɗi naira miliyan 30. To bincike dai da hukumar 'yan sanda ta yi yasa aka gano ainihin mai lamba ɗin kuma aka ci gaba da bibiya. Amma kamar yadda kullum yake cikin ƙudurin hukumar 'yan sanda, priority mu na farko shine a tabbatar da wanda ya shiga hannun ɓata gari an fara kuɓutar da shi. Kuma alhamdulillahi mun samu wannan nasara domin an samu hannunta ita wannan boya Allah da iyalinta.
Wato an kuɓutar da matar kenan.
Eh, matar an kuɓutar da ita. Sannan kamin ta samu fita dama bayan sun wannan lamba waya ɗin da suka bayar, daga baya sun sake canjawa, sai suka ɓoye lamba, suka sake amfani da wata lamba daban suka ɓoye, suka ci gaba da kira suna neman a ba su kuɗaɗe kamin su sako ita wannan ɓoye Allah. Binciken da muka gudanar yasa aka bayyanar da ita wannan lamba da suka ɓoye, aka bibbi, aka gano ainihin wuraren da suke da kuma ainihin su ma su waye ɗin ne, aka dinga bin su. Yanzu haka muna da mutum 10 da aka kama wanda suke da alaƙa da wannan laifin da aka aikata, kuma har yanzu ana cikin bincike domin a tabbatar da cewa duk wanda yake da hannu cikin wannan al'amarin an kama shi kuma an gurfanar da shi a gaban.
To kamar mutane 10 nan gabaki ɗaya su ne suka haɗu wurin zuwa a kashe wannan mutumi da sace matar shi ko kuwa?
Daga cikinsu akwai waɗansu da aka kama waɗanda su ma'aikata ne masu rajistan layi. Suna amfani da hoto na wani da kuma NIN number ta wani, sai a yi rajistan layi, sai a sayar masu waɗannan ɓata garin. Kamar misali ma daga cikin lambar da aka kira aka ɓoye lamba, akwai wadda da muka duba sai muka ga namiji ne mai wayar amma kuma hoton mace aka sa.
To zuwa yanzu kamar an kama duka waɗanda ake zargi ɗin da hannu ko kuma dai ana ci gaba da neman wasu?
A'a, har yanzu binciken ana kan shi ne kuma akwai wasu da ake nema Wanda suke da hannu su ma dumu-dumu a cikin wannan lamarin, kuma har yanzu ba mu yi ƙasa gwiwa ba, muna ci gaba da bin diddigi domin mu tabbatar da cewa su ma an kamo su kuma an gurfanar da su a gaban kotu tare da 'yan uwansu domin su saurari tuhumomin da ake yi a kansu.
SP Bashir Usman kenan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kebbi da ke arewacin ƙasar. To har yanzu a Najeriya, ƙasar ta bayyana cewa sama da baƙi 840,000 ne suka wuce wa'adin zamansu a ƙasar, lamarin da ministan cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ya kira babban ƙalubalen shige da fice. Da yake magana a shirin Siyasar Mu a Yau na gidan talabijin na Channels, ministan ya ce an gano adadin ne ta sabuwar hanyar bin diddigin baƙi ta zamani, inda ya jaddada cewa 'yan ƙasashe daban-daban ne ke zaune a ƙasar. Masana dai sun shawarci gwamnati ta yi amfani da dabarun diflomasiyya wajen ta saƙiyar waɗanda biza ta su ta ƙare domin yin nasara. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoto.
Gwamnatin Najeriya ta bakin ministan cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ta bayyana damuwa biyo bayan samun sama da baƙi 840,000 da suka wuce wa'adin zamansu a ƙasar. An gano wannan adadi ne ta hanyar sabuwar fasahar bin diddigi ta hukumar shige da fice ta ƙasar, wadda ta mai gurbin tsohon tsari na rijista da hannu. Wannan sauyi na fasahar ya ba ma'aikatar damar gano takamaiman wanda ya wuce wa'adin zamansa, wanda hakan ya kawo ƙarshen hasashe tare da amfani da sahihan bayanai wajen tabbatar da doka. Gwamnati na fargabar cewa rashin takardun waɗannan baƙi kuma suke ci gaba da zama a Najeriya babbar barazana ce ga tsaron ƙasa. Sakamakon wannan takaddama, na tuntuɓi Farfesa Tukur Abdulkadir, masanin harkokin siyasar diplomasiya da ke a Jami'ar Jihar Kaduna, domin sanin inda wannan adadi zai iya kai Najeriya.
Dole a amfani da tsari na diplomasiya da girmama juna wajen ɗaukar duk matakan da za a ɗauka. Akwai mutane da yawa dubbai 'yan ƙasashen waje suke sana'o'insu na halaliya kuma ba su zama barazana ma ƙasa ba. Akwai su kuma ba za a taɓa iya yanke dangantakar Najeriya da musamman ƙasashe 'yan ƙasashe da suka fito daga makwabta ba, waɗanda kuma aka san suna taka mummunan rawa da yawa. Ai sakaci ne na hukumomin tsaro da shugabanni, tunda kuma an san waɗannan mutane, an san daga inda suke, an san kuma wuraren da ma suke zama a cikin garuruwa, da kuma waɗanda wani lokaci hatsaniya takan tashi tsakaninsu da wasu daga cikin wani ɓangare na Najeriya, amma in aka tashi huce haushin a huce akan duk mutumin da ya fito daga arewaci misali. Saboda haka duka dai waɗannan abubuwa dole in za a ɗauki matakai dole sai an haɗa kai da sauran ƙasashe makwabta domin ya kasance an yi a bisa tsari da tsafta.
Kamar yadda Minista Tunji Ojo ya bayyana, waɗannan mutane ba daga yanki ɗaya suka fito ba, 'yan ƙasashe daban-daban ne da ke zaune a sassan Najeriya. Hukumomi sun bayyana cewa kasancewar kusan mutane miliyan 1 ba tare da takardu ba ko kuma waɗanda wa'adin zamansu ya ƙare yana zama babban barazana ga tsaron ƙasa. Masana sun yi imani cewa kiyaye dokokin shige da fice da tabbatar da cewa dukkan baƙi suna da ingantattun takardu babban mataki ne na kiyaye martabar ƙasa da zaman lafiyar al'umma.
Amma dai babu yadda za a yi a ce ƙasa ta zura ido tana kallon jama'a daga kowane yanki su kasance suna ciki ba tare da an san da zaman su ba, ba tare da kuma bin ƙa'idoji da kuma riƙe takardu na shaida na kasancewarsu baƙi ba. Kusan za a ce shekara guda da ta wuce ko watannin baya misali shine ƙasar Iran ta ɗauki mataki na mai da kusan miliyoyin 'yan Afghanistan da suke gudun hijira tun 1979 bisa matsaloli da suka shafi harkar tsaron cikin gida na ƙasar Iran da kuma wasu bincike da aka yi da aka gano rawan da wasu daga cikin suka taka akan yi tsarin ƙasa ɗin.
A halin yanzu burin Minista Tunji Ojo shine samar da tsarin shige da fice mai sauƙi amma ingantacce. Manufofin a nan gaba sun haɗa da tsaurara tsaron iyakoki da sauƙaƙa hanyoyin sabunta takardu, wanda ke nuna mahimmancin samar da daidaito tsakanin karɓar baƙi cikin girmamawa da kuma tabbatar da doka domin kare muradun ƙasashe da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 ne saura kwata a Najeriya da ma Nijar. Aisha Aliyu Jafar ce ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.